بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Taimiyya ad-Dimashqi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 14, kuma muna cikin jerin gwano na ayoyin Alƙur'ani wanda suke magana akan siffofin Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda Sheikhul Islam Taimiyya ya kawo cikin wannan littafi. Za mu tashi wa ƙauluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa man asdaqu minallahi haditha. Wato ayoyin da suke tabbatar da cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala yana magana. Domin akwai waɗanda suke cewa Allah ta'ala baya magana, sai dai ya halicci maganan a wani wuri. To wannan ba aƙida ce ingantacciya ba da take gurɓatacciya. Don akwai ayoyin Alƙur'ani da yawa alaihi wasallam wanda Sheikh Islam Taimiyya zai kawo mana su a can gaba, ba sai mun kawo su a nan ba. Aqida ingantacciya, aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ita ce Allahu azza wa jalla ya takallamu bi kalamin haqiqiyyin mata sha'a wa kaifa sha'a wa bima sha'a bi harfin wa sautin wala yumathilu aswat al makhluqin. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da magana ta haƙiƙa. Magana ta haƙiƙa, ba wai a'a majazi ko kuma a'a ya halicce ta a wani wuri ba. Yana daga cikin siffofinsa ne. Kuma yana yin maganan nan duk lokacin da ya ga dama, ko ya ya ga dama, da abin da ya ga dama. Sannan yana maganan da sauti da harafi. Kuma maganansa ba ta kama da maganan halittansa. Akwai wanda suka tafi Allah ta'ala yana magana amma bila sautin wala harf, suka ce ba sauti ba harafi. To idan babu sauti ba harafi, ta ya Annabi Musa ya ji maganan? Ta ya manzala sa suma ya ji maganar Allah? So saboda haka yana yin ta bi sautin wa harfin. Harafi shine sauti wanda yake yankekke. To wannan ayoyin suna tabbatar mana da wannan aqida ingantacciya. To a nan a cikin Suratul Nisa Allah ta'ala ce wa man asdaqu minallahi hadithan, wa yafi Allah iya magana? Kaga sai Allah yana magana. Ma'anar ayan shine babu wanda yafi Allah iya magana. Wannan istifhami ne inkari. Wa man asdaqu minallahi haditha, kaman tambayan ka ake, wa yafi Allah iya magana? To kai ma ka sani kenan babu kenan. Ma'ana la ahada asdaqu minallahi haditha, babu wani wanda yafi Allah iya magana. A sai Allah yana wanda yafi shi gaskiyar magana. Akwai wani mai gaskiya sama da Ubangiji ta'ala ne? To wa yafi Allah gaskiyar magana? Sai ka ce babu. La ahada asdaqu minallahi. Tabbatar mana da cewa Ubangiji subhanahu wataala yana magana. Sai ya ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa man asdaqu minallahi qila, wa yafi Allah gaskiyar magana kuma. Da qilan da hadithan duk ma'anarsa ɗaya. Qilan daga ƙala ne, ƙala ya ƙulu ƙaulan wa ƙilan. In an ce ƙilun ma'anansa ƙaulun, magana kenan. To wa yafi Allah subhanahu wa ta'ala gaskiyar magana? Kenan Allah ta'ala yana magana, Allah azza wa jalla ya takallam. To duk da wa'annan ayoyin wasu kuma sai su ce wai Allah baya magana. Wai idan ka ce yana magana, ai ka siffanta shi da mutum kenan, mutum shi yake magana. To ka yadda yana ji, mutum ma na ji, baka siffanta shi da mutum ba, sai a magana ne zaka siffanta shi da mutum. Ai yana magana amma ba irin na mutane ba, saboda laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kai matsalan da ka samu sanda ka siffanta shi da mutum din sai ka kore masa magana. Mu kuma kwata-kwata ma ba mu siffanta shi da mutum din ba, shi yasa muka tabbatar masa da maganarsa wacce ba ta kama da maganganun mutane.
Jalla jalaluhu. Saboda duk siffofinsa irin nasa ne wanda suka dace da darajansa da girmansa, ba irin siffofin halitta ba. Ai ko a mutanen ma maganganun kowa maganarsa daban ne, ko a mutanen ma. To ballantana Allah ta'ala mahaliccin mutanen. Sai ce wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, ka ambaci lokacin da Ubangiji ta'ala ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Allah ya ce, kaga yayi magana kenan, har ya kira Annabi Isa ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, ya kai Annabi Isa. To in ba magana zai kira Annabi Isa? Sunan zai faru a lahira. A nan duniya akwai masu bautan Annabi Isa, waɗanda suke cewa Allah ne, shi ɗan Allah ne kuma Allah ne. To shine a gabansu don Allah ta'ala ya kunyata su a farfajiyar alƙiyama. Sai Allah ta'ala ya tambayi Annabi Isa, sai ya ce masa a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Shine magana. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya kai Isa ɗan Maryam, kai ne ka gaya wa mutane cewa su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku zama abubuwan bauta ba Allah ba? Kaga wannan ana ƙalubalanta Annabi Isa ne. Allah ta'ala yana masa tambayoyi, to kuma dole ba da amsa. Sai ya yi inkari wannan magana, ya ce a'a, ni ban gaya musu ba. In na gaya musu ma, Allah ta'ala ka sani, ka san gaibu, ni ban san gaibu ba. Ni abun na ce musu su bauta maka kai kadai, kai ne mahalicci na mahaliccinsu. In ka azabtar da su bayinka ne, in ka musu gafara ma kai mabuwayi ne, mai hikima ne, mabuwayi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala nan ba wai don bai san cewa Annabi Isa wato ba shi ya gaya musu ba, ya sani Annabi Isa bai ce su bauta masa ba. Abin da ya ce shi manzon su a tambaye shi ya ba da amsan cewa shi bai ce su bauta masa ba don su ji kunya. To shi yasa Allah ta'ala zai tambaye shi. To kaga duk wani wanda ka bautawa in ba Allah ba subhanahu wataala, to kai aikin banza ne, tunda annabawan Allah ma ba a yadda a bauta musu ba. In ka bauta musu shirka kai, za ka shiga wutar jahannama ka dawama a cikinta. To ina ga wani mutum kuma daban. To amma har yanzu wasu ba su fahimci wannan tauhidin ba, suna amsa cewa su musulmi ne, amma kuma suna iya bautawa wani daban wanda ba musulmi ba, wani mutum daban, abun nan wanda ba Allah ba, afwan, suna iya bauta wani mutum daban wanda ba Allah ba, kuma za su zo suna la ilaha illallah, ila sun fi ka faɗa la ilaha illallah ba, suna wuridinsa da ƙarfi, amma za su riƙe wani abun bauta ba Allah ba, tare da cewa suna tafsiri kuma suna tafsiri. To wanda ya riƙe annabi ma abun bauta, Allah ta'ala ya ƙalubalance shi, har annabin sanda aka tambaye shi. To ina ga wanda ya riƙe wani abu kuma daban. To Ubangiji ta ce wa abudullahi wala tushriku bihi shay'an, ku bauta Allah kar ku masa shirka da wani abu. Shay'an ɗin nan kowane iri, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ko mala'ika ne ba a yadda ba, ko da mala'ikan ko na kusa da Allah ne, kamar mala'ika Jibrilu. Ko annabi ne ba a yadda ba, annabin ko da manzo ne, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a yadda ka bauta masa. Ko kuma wani wali daga cikin waliyai. To shine Allah ta'ala sai ya kira shi a nan ya ce kai kace su bauta maka, har sai ya kuɓutar da kansa tukun. To a nan qala Allahu aka ce Allah ya ce, kuma ya ce ya Isa, ya ka Isa, duk wannan magana ce. Ubangiji ta'ala yana magana. Kalimatu rabbika sidiqan wa adala. Kalmar Ubangijinka ta cika sidiqan wajen gaskiya wa adalan da adalci. Wato Allah yana magana ta gaskiya da kuma ta adalci. Gaskiya wajen maganganunsa, adalci kuma wajen hukunce-hukuncensa. Kenan Ubangiji subhanahu wataala yana magana kuwa magana ta gaskiya. Ai manzannin Allah ma ba sa ƙarya, ballantana Ubangiji subhanahu wataala. Saboda in shi yasa idan kai magana ta ƙarya kace Allah ne ya faɗa, to uqubanka daban ne. Saboda maganar Allah gaskiya ne. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin. Saboda haka fiskan su za ta zama baka.
Kuma za su dawoma, za su shiga wutar jahannama saboda girman kansu. To Ubangiji ta'ala duk maganganunsa gaskiya ne, haka nan hukunce hukuncensa duk adalci ne, ba wanda ya fi Allah iya adalci. To wannan ma yana tabbatar mana Allah ta'ala yana magana. Wa qawlu, da faɗinsa, wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ta'ala ya yi wa Annabi Musa magana, kuma magana. Sai aka ƙarfafa aka ce takliman, magana. Kar wani ma ya fassara ya ce a ba irin wannan maganan ba ne. Wa kallama Allahu Musa takliman. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Shikenan, bi sautin wa harfin, da sauti da harafi. Ba yanda za ka yi tawilin wannan. Tunda ya ƙarfafa shi da takliman, sai dai idan jayayya kake so kuma, to za ka iya canja ayan, wasalin ayan, wasalin wasu kalmomi daga cikin ayan, sai ta baka wata ma'ana, kamar yadda wani dan bid'a yi. Wa kallama Allah Musa taklima, sai ya ce wa kallama Allah bihi Musa. Kuma tunda dama irabin sa kaddara shi za a yi, zai iya ɗaukan fa'ili, zai iya ɗaukan maf'ulun bihi. Sai ya ce Musa shine fa'ilin. Kenan Annabi Musa shi wa Allah magana, ba Allah ba ne, ba Allah ne wa Annabi Musa magana ba. To wannan da gangan ne ya jirkita ayan, ya sani ga yadda take, don ya kore cewa Ubangiji ta'ala yana magana. Duk wanda ya ce Allah ba magana, ai ya kafurta. Shi yasa Abdullahi bin Khalid, wani khalifa ne zamanin tabi'ai, ya yanka Ja'd bin Dirham. An yi layya, ranar layya an yi sallah, sai sarki ya yanka ragonsa, don su ne limamai wannan lokacin. In mutum ya yanka ragonsa, in sarki ya yanka ragonsa limami, to sauran mutane sai su je su yanka, kamar yadda sai maza su yanka ragonsa ake yankawa. To da ya gama huduban sai ya ce, to ni bana Allah bai hore min rago ba, amma zan yi layya da Ja'd mai Dirham. Ya kwantar da shi a wurin kuma ya yanka shi. Me yasa ya yanka shi? Yace li'annahu za'ama anna Allah lam yukallim Musa takliman, ko anna Allah ma kallama Musa takliman walan yattakhiz Ibrahima khalila. Yace saboda yariya Allah bai yi magana da Annabi Musa, bai riki Annabi Ibrahim a matsayin badadi ba. Shikenan sai yanka shi. Kaga wannan inkarin an alqur'ani ya ai dama ya kafurta, ai ya riga fita daga musulunci, hukuncin sa hukuncin yanka ne. Da shawaran yayi shawara da tabi'ai malamin wannan lokacin, shikenan yanka shi a filin idi. Shikenan kowa kuma ya je yanka ragonsa, shi kan ya layya da mutum. Kuma daidai ne abin da ya yi ta addini, kuma asalinsa bai hude ne, ya shigo musulunci ne don ya ɓata shi. Jaham shi kuma ya riga ya tafi da aƙidan, shikenan sai aka sa aƙidan jahamiya, ya riga ya ɗauki wannan aƙidun a wurinsa, aƙidan kuwa ta ci gaba. To Ubangiji ta ala wa Annabi Musa magana magana, kuma magana ta haƙiƙa, ya tattauna da shi a ɗuri Sina, a ɗuri Sina ya tattauna da shi. Ya ce wa ƙauluhu, da faɗin Allah ta'ala, minhum man kallama Allah, daga cikin manzanni akwai wanda Allah ya yi magana da shi, a sai Allah yana magana. Farkon ayan, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Wayannan manzannin Allah ta'ala ce tilkar rusulu, saboda ɗaukakan su, wa'incan manzannin Allah ya fifita shashin su akan shashi. Kuma daga cikin su ma akwai wanda Allah ya yi wa magana, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ba ilma bihi ilma, ba za su iya kewaye Allah da ilimi ba mutane. Yace wa qawlu, da faɗin sa, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, walamma jaa Musa, yayin da Annabi Musa ya zo limiqatina, a lokacin da muka ce za mu yi magana da shi, a lokacin da muka sa masa magana. Wato Allah ta'ala ya sa masa lokaci da kuma wuri da zai magana da shi, Ɗuri Sina, ya je gana da Ubangiji subhanahu wataala. To da ya gana da shi me ya faru? Shine Allah ke ba da kissan. Yace yayin da Musa ya zo inda muka sanya masa, time inda muka bashi, ma ce babba, amma Allah bai kaddara ta a duniya ba sai an je lahira. To da ya nemi wannan sai Allah ta ce innaka lan tarani, Ba za ka gani ba, walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Eh, ka duba da yawancin dutse, in ka ga yana nan a yanda yake to za ka gani, in ya diddige kuma ba ka gani ba. Walamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Allah da ya bayyana akan dutsen, dutsen sai daga daga kawai, da zai iya. To ina ne, ina wani wuri ne zai iya ɗaukan Ubangiji ta'ala inda Allah zai bayyana Annabi Musa a gan shi? Babu shi. Sannan Musa ya faɗi ya suma ya dinga roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. To kaga a nan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce yayi magana da Annabi Musa. To waye ne kuma zai zo ya ce Allah baya magana? Amma wancan mutumin da ya ce wa kallama Allah Musa taklima, ya canja mata wasali, ya ce wa kallama Allah kallamahu rabbahu, kuma a ce wai Annabi Musa shi yi wa Allah magana, to ina fa'ilin yake? Bai zai taɓa yiwa. Kaga hu ɗin nan dole ya zama shine mai maf'ulun bihi, shi yasa ya zo zamirun nasbi, ba hu ba zuwa kallamahu, wannan zamirin muttasil ba zai taɓa zuwa maka fa'ili ba, ko dai ya zama maf'ulun bihi ko kuma ya zama majruri bi ba'un bil ba'i ko bil idafa. To kaga nan ba yanda za a yi ka canja, dole ka ce wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya masa magana. Ba zai iya ba da amsa ba, bai isa a nan ya yi tawili ba. Don in ya ce wa kallamahu rabbahu, to ba ma larabci ba, ba abin da ya larabci ko in ya faɗa ya shirme ne kawai. To Ubangiji ta'ala shine wa Allah ta abin Allah ta'ala shi wa Annabi Musa magana. To amma ya nemi ya gan shi bai gan shi ba, na'am bai gan shi ba, Allah ta'ala da kansa ya ba da kisa. To sai rage kuma manzo Allah sallallahu ya taba ganin Allah a nan duniya? Wasu malamai suka ce eh, amma zance mafi inganci a'a, bai taba ganin Allah a nan duniya ba, za a gan shi, amma a lahira kuma tabbas za a gan shi. Amma duk da haka wasu yan bidi'a mu'tazila suka ce wai a lahiran ma ba za a ga Allah ba kwata kwata. Shi kuma Qur'ani ya tabbatar da shi ba. Ka duba bidi'a, abin da Qur'ani ya tabbatar sai ka ce a'a, wanda bai zo da shi ba kuma ka ce eh haka ne. Qalbul haqa'iqi kenan. Allah ta'ala ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fiskokin a ranar alkiyama suna mani'imta da hasken su zaka gansu saboda na mumine ne, kuma suna masu kallon ubangijinsu, ila rabbiha nazira, suna masu kallon Ubangiji. Kaga aya ce karara za a ga Allah, amma sai suka ce a kai ba tana nuna za a ga Allah ba ne. Wai ila din jam'u ilyin ne, ni'imomi ake nufi. Ila rabbiha nazira suka ce ai mai jiran ni'imomin ubangijinta ne, ba wai mai abun nan, wai naziran muntazira, mai jira ba mai kallo ba. Ila din kuma wai ni'ima ake nufi, ba ana nufin izuwa tana kallo izuwa ga ubangijinta ba. To kaga duka wannan bata alqur'ani ne. To sannan kuma Ubangiji ta'ala ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun, kafirai ba za su ga Allah ba ranar alkiyama. To sai mu'mine za su gani kenan. Idan kowa da kowa bai zai ga Allah ba ranar alkiyama, me yasa za a ce kafirai ba za su gan shi ba? Ai tunda aka ce kafirai ba za su ga Allah ba, Imam Shafi'i ya ce, kuma haka fasaran ayan take. Don in ba haka ba to ba wani abun da aka faɗa ai. A ce kafirai ba za su ga Allah ba, to mu'mine za su gan shi ne? Kaga in kace mu'mine ba su gan shi ba, to shikenan sun zama ɗaya da kafiran kenan a wannan matsayin. To a sai mu'mine za su ga Allah, shi yasa aka ce kafirai za a musu hijabi ba za su ga Allah ba, za su gani. Sannan ya zo a hadisi ingantacce, manzo sun ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati iyanan kama tarawna al-qamara laylatal badri la tadammuna fi ru'yatihi. Za ku ga ubangijin ku ranar alkiyama a farfajiyar alkiyama kamar da kuke ganin wata ɗan daren 14, ba za ku yi cincirin da wajen ganin sa ba, wai kana ta leƙawa, a'a za ku gan shi, duk mumini zai gan shi, bawan Allah na gari. To sannan bayan nan kuma za su gan shi a aljanna, shine lillazina ahsanul husna wa ziyana, wanda suka kyautata imani su da ayyukansu, sakamakon su aljanna ita ce husna din, alhusna wanda tafi komi kyau. To sai kuma ya ce wa ziyada da daɗi, daɗin kuma manzo sun ya ce ganin Allah ne, haka ya fassara shi hadisin Muslim. Suna cikin aljanna za a zo a musu wannan ni'ima, me kuke so? Komai muna da shi. Sai Allah ya bayyana, sai su gan shi, sai su manta da ni'imomin aljanna. Ganin Allah ya fi aljannan daɗi. Su manta da ni'imomin aljanna, duk suna kallon Ubangiji ta'ala. Shine mai Badal Amana yake cewa yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil misali Wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahli al-i'tizali. Za su ga Allah ta'ala a aljanna, amma yanzu ba mu isa mu kwatanta ga yanayin yadda za a ga Allah ba, ina ba mu isa mu misalta shi ba. To amma kuma za su ga Ubangiji ta'ala mu'mini a aljanna, za su manta dukkan. Sai ce mamakin asaran Mu'tazila da suka ce wai ba za a ga Allah a aljanna ba, mamakin asara su, ma'ana sun yi asara. To kenan a lahira farfajiyar kiyama da aljanna mu'mini za su ga Allah, amma a nan duniya Annabi Musa ne ma ya gani ba ba shi dama, manzo sama ma bai gani ba, shi da ya wuce saman samman bakwai ma je gana da Ubangiji ta'ala. Sai ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya, suratu Maryam. Wa nadainahu, muka kira Annabi Musa, inji Ubangiji ta'ala, muka kira shi, sai Allah yayi magana. Min janibi turil aymani, ta ɓangaren Turi Sina, al aymani ta dama, wato ala yamini Musa, shi dutsen yana ɓangaren daman Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya ce wa qarrabnahu najiya, muka kusanto da shi muna masu ganawa da shi. Yanzu an ce ka gana da wane, me kuka gina? Magana kuka yi ta sirri. To haka Allah ta'ala ya gana da Annabi Musa. Kaga yayi maga, ya tattauna da shi kenan. Ba shine mun faɗa a baya ba, ya Allah kalle ni in kalle ka, ce a ba za ka iya gani na maka. Akwai wasu maganganun kuma wanda mu ba mu sani ba. Wannan yana nuna maka matsayin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ubangiji ta'ala ya kira shi har ya zo ya gana da Allah. Ya kira shi a Turi Sina a Masar, wani dutse. Ya gana da shi, ya tattauna da shi. Wannan yana maka matsayinsa. To sai dai kuma yana maka manzon Allah sallallahu ya fi shi matsayi a wajen Allah. Shi kuma manzon Allah sallallahu sai da aka haura da shi sama, saman samman bakwai, aka wuce samman bakwai ne, aka wuce Sidratul Muntaha, sannan aka gana da shi. Babu wanda ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda kuma ya mayar, amma don Allah ya karrama shi ya daraja shi, ya ɗauke shi daga Makka a Buraka, mala'ika Jibril ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis suka haura sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta bakwai, duk ana buɗewa har aka zo Sidratul Muntaha. Mala'ika Jibril ya ce to ni fa iyakaci na nan ban isa ne gaba ba. Manzo sama yayi gaba ya je gana da Allah ta'ala. Annan shi yake nuna maka babu wanda ya kashi daraja a cikin annabawa, dukkan annabawa gaba ɗaya. Wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'mas sayyidu, shine fiyayyen halitta gaba ɗaya sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, wa iznada rabbuka Musa an itil qauma zalimin. Shu'ara. Wa iznada rabbuka, katina ko ka ambaci lokacin da Ubangijinka ya kira Musa. Wa iznada rabbuka Musa, ya kira Musa, wato ya ce ya Musa, kaga yayi magana kenan. Sannan ya ce masa ani itil qauma zalimin, ka tafi wajen mutane azzaluman nan ka musu wa'azi, ka ce su ji tsoron Allah. Allah ne ya gaya masa, sai Allah yana magana. Su waye mutane azzalumin? Allah ta'ala ya faɗa a gaba ya ce qauma fir'aun ala tattaqun. Mutanen fir'auna kenan ko? Su ne azzalumai, fir'auna da jama'arsa. Me zai ce musu? Ala tattaqun, ku ji tsoron Allah mana. Ala tattaqun, wannan malayan balaga suna ce masa al'ard. Al'ard wani nau'i ne na iya magana, wato magana a hankali da rarrashi. Ala tattaqun, ku ji tsoron Allah mana, ku ji tsoron Allah mana. Kai in ka fassara shi a yanda yake a Hausar ka to zai ba da wata ma'ana nan. Ala tattaqun kace ba za ku ji tsoron Allah ba, to ai shi ba washe in ka gaya masa haka to baka rarrashe shi ba kenan ai. Sai dai ka ce ka ji tsoro a ciki. Fir'auna yana da ɗagawa, yana da girman kai, girman kai na ƙololuwa. To amma tunda ita da'awa wa'azi tana buƙatar hikima, duk da haka aka ce kar su je masa cikin izza, kar su je su nuna masa isa, a'a su ɗan sassautar da magana, su sassautar da ita ta yi laushi. Ai wannan shine fassaran wa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. To za ka yi wa'azi haka za ka yi, ko da mutum wani ne yana da girman kai ko a in kana son ya karɓa to sai ka gaya masa magana mai taushi. Ala tattaqun, ku ji tsoron Allah mana jama'a, ku ji tsoron Allah mana. Ya fi akan ka jira akan su.
To sai in duka wannan bai yi amfani ba ne, sai a tafi gaba kuma. Wa'azin mataki uku ne. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati ahsan. Duk wannan bai yi ba, sai ka dan ƙara wuta kaɗan, ka kawo ayoyin Alƙur'ani ka ƙwanƙwashe su da sauransu. In duk ya gagara, to ko muƙabala ne za a iya yi na ƙarshen kenan, amma da kyakkyawan niyya cewa kana son ya karɓi shirya ɗin. To wannan ayan ita ma tana tabbatar mana cewa Ubangiji ta'ala yana yin magana irin maganan da ta dace da shi. Wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ƙarshen aya. Kaga Ubangiji ta'ala yana kiran Annabi Adam da matarsa Hawwa'u. Yace wa nadahuma, sai ya kira su su biyun, Annabi Adam da Hawwa'u. Alam an hakuma, ban hana ku ba, an tilkuma shajara, daga cin wannan itaciyan, ya akai kuka ci? Ai shaidan ne ya rode. Inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaidan fa yana gaba da ku, bayananiyar gaba, ta ya zai rode ku ku ci wannan bishiya? Don Ubangiji ta'ala da ya aje Annabi Adam a aljanna da Hawwa'u, ya ce ko me su ci ni'imomin aljanna, a sai nuna da wata itaciya, ya ce ban da ita. Don Ubangiji ta'ala da ya ajiye sun cewa yi wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ya kai Annabi Adam, ku zauna a aljannan nan irin yadda kuke so, ka zauna kai da matarka duk yadda kuke so, kuma ku ci duk abin da kuka ga dama na ni'imomi, babu doka, amma banda wannan bishiya, bishiya ƙwaya ɗaya, banda ita, ita ne aka musu doka kawai. Idan kuka kuskura kuka kusance ta, to za ku kasance masu zaluntan kanku, za ku yi laifi, kuma za a muku hukunci. Hukuncin shine za a kore su daga aljanna. To amma shaidan fa fadallahuma bi ghurur, shaidan ya zo ya dinga rudin su, yana ta rudin su, yana musu wasu kalamai. Ai wannan bishiya ita ce bishiyan da in kun ci za ku dawwama, ai in ba ku ci ta ba za ku dawwama aljanna ba. Yace musu ita ce shajaratul khuld, bishiyan dawwama, ku ci, ku ci. Sai magana ta kama hankalin Hawwa'u matarsa, ta ce Annabi Adamu a ci kawai a dawwama a aljanna. Yayi nasiha, ya sa musu shakka, yayi dai, yayi dai. A ƙarshe shaidan fa, kamar yadda Ubangiji ta ce wa qasamahuma inni lakuma da minan nasihin, ya rantse da Allah ya ce wallahi nasiha nake muku, ina muku, wallahi ina muku nasiha. Ka san ma'anar nasiha kuwa? In kana son mutum da ku alkhairi nake so muku. Sai da ya rantse da Allah, ya rantse musu da Allah, ya ce wallahi alkhairi nake so muku, nake gaya muku ku ci wannan bishiya, alhali sharri ne. Shikenan sai suka ci, suna ci kawai tufafinsu ya ta zubewa kawai ƙasa. Shine Allah ta'ala ya ce ban hana ku ba, ba na hana ku ba, kuma shaidan da ya sa ku ya ruɗe ku ka cin, ai na ce masa, na ce muku maƙiyansa ne, maƙiyin abin nan maƙiyinku ne, kuma adawan a fili yake bayyana ta, amma kuka yadda kuka ci. Sai Allah ta'ala ce ta ku sauka, ku dawo duniya ku sha wahala, aljanna kam sai mai rabo kuma. Amma ba don shaidan ya fidda babanmu Annabi Adam ba, da yanzu dukkaninmu nan muna cikin aljanna, duk aljanna za a haife mu. Don Allah kana da maƙiyin da ya wuce shaidan? Wallahi baka da shi. To me yasa kake biye masa? Ya fidda babanka daga aljanna, kuma yanzu yana son kar ka koma aljannan, kuma aljannan ita ce dai wanda aka fidda Annabi Adam din, amma ya zo ta ruɗin kai, ta ruɗin ka, ka bar addininka, kana saba wa Ubangiji ta'ala, saboda duk ku je ku shiga wuta gaba ɗaya. Kuma Allah ta'ala mu din baya ga Annabi Adam cewa shaidan maƙiyinsu ne shi da Hawwa'u, sai kuma ya ce mana me? Inna shaytana lakum aduwwun, sai ce kuma fattakhizuhu aduwwa. Shaidan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Me ma'anan ai maƙiyinka in ba ki riƙe shi maƙiyi ba, to kaga zai iya zuwa yi me ta bayan ka ko ta ina ne ya shirye zo ya kashe. Sai Allah ta'ala ya ce ka riƙe shi maƙiyi, ma'ana ka tanadi makaman yaƙin sa, kar ka yadda ka sake da shi, kar ka yadda ka sake da shi. To amma ina shi muke biya wa yanzu, shi muke biya. Ya fidda babanmu Annabi Adam, muna ƙoƙarin yadda za mu koma, Yana fifita rayuwarsa akan addininsa ko akan lahiransa. In kaga mutum ya tada hankalinsa akan wani abu, to wani abun duniya ne ya rasa ko wani abu ne ya same shi na cuta. Amma addininsa ko ya rasa wani abu, ba za ka ga ya daga hankalinsa ba akan addininsa ma. To na ruɗin shaidan kenan. So annabi Adam aka fidda shi daga aljanna, shi da Hawwa. Shi na aka zo aka fara haihuwan ƴaƴan annabi Adam. Mu din ne ai ƴaƴan. Eh, zama Allah ta'ala ya ce ku fita ku sha wahala. Ko muna shan wahala ko ba ma sha? Muna sha. Muna shan wahala sosai ma. So muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa mu fi ƙarfin shaidan mu koma aljanna ne. To anan akwai iskali, ta yaya Annabi Adamu annabin Allah ne? Annabin Allah ne kuma dai saba wa Ubangiji ta'ala. Allah ya sa masa doka karkaci bishiyan nan, sannan kuma ya je ya ci wannan bishiyan, ya saba wa Allah bayan an ce annabawan Allah ma'asumai ne, ba sa saba masa. To ta yaya wannan abu ya kasance kuma? Har ma Allah ta'ala ma ya faɗa da kansa, fa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba wa ubangijinsa, fagawa, ya ɓata. Ya saba ubangijinsa ya ɓata. Kuma annabawa ba sa sabon Allah, kuma annabawa ba sa ɓata, ba batattu ba ne. To wannan wani amsa za a bayar? Amsan tana da sauƙi ga wanda ya sani, in baka santa ba kuma za ka shiga rikici. Eh, malamai ba sa, ai malamai suna aiki ai. Suka ce lokacin da annabi Adam ya ci wannan itaciyan, a lokacin shi ba annabi ba ne, daga baya ne aka ba shi annabtan. Ba shi kenan magana ta kare ba? Tunda ba annabi bane a lokacin kuwa zai iya sabawa Allah, shaidan zai iya rudin sa, amma tun da ya zama annabi kuma jannan kuma zai sake komawa. To kar mu yadda shaidan ya hana mu shiga aljanna, mu riƙe shi maki kamar yadda ya fidda babanmu daga aljanna, mu ma hana mu zaman aljanna muka zo duniya muna shan wahala. To wallahi mu yi ƙoƙari yadda za mu yaƙe shi, mu tanadi makamai na yaƙi na yaƙansa, mu ƙi bin umarninsa da ruɗinsa, ya ji haushi, mu sake komawa aljannan mu rayu. Wannan shine matakin da ya kamata ɗan adam ya ɗauka. In ba haka ba shaidan zai gama da kai. Allah ya sauke. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Wato suratul Qasas, Ubangiji ta'ala yace wa yawma yunadihim, ka ambaci ranan da za a abun nan Allah ta'ala zai kira su, su kafurai wanda suka yi wa Allah shirka. Fa yaqulu, sai ya ce aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina abokanan tarayyan nan da kuka sa mini, wanda kuke bautawa, wanda kuka kasance kuna riya cewa su ma sun cancanci a bauta musu, ina suke? Duk wannan ba magana ne Allah yake yi ba, kuma sai ka ce Allah ba magana. Wato duk wanda ya bauta wani abu ba Allah ba, Ubangiji ta'ala zai kira shi sai ya ce masa to yanzu ina waɗanda ka kira, idan waɗanda kuka bautawa a duniya a matsayin za su zo su ba ku aljanna ko za su kusanto da ku zuwa ga Allah, ina suke? Ku kira su su zo su saka muku. Za su kira su? Za su kira, amma ko sun kira ɗin ba za su ji maganansu ba. Za su neme su su rasa su gaba ɗaya, su nema su rasa, ko sun kira kiran banza, kuma ko sun same su ɗin za su ce a'a mu fa ba mu ce ku bauta mana ma. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Shaidan ma da ka biyo din shi ma zai ce ba ruwanka da shi. Wala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku kawai. Kuma kan ma haka mu ba mu ce ku bauta mana ma. Na su ce mu ba mu suke bautawa. To wa suke bautawa? Shaidan suke bautawa. In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Kaga duk wani mai bauta kawai yana koma bautan shaidan ne. Shaidan ko ba abu gwalo ma zai maka kawai, mimbari zai kafa wutar jahannama ya ce kawai na ruɗe ka ne, na tilasta maka ne, ba zan iya maka komai ba, kar ka zarge ni, kiranka kawai ne kace ka amsa. Saboda haka za ku dawwama gaba ɗaya a cikin wutar jahannama da shi. Allah ya sauke. To muhallu sha da ayan shine Allah ta'ala ya zai kira mushrikai, kaga zai magana kenan ranar alkiyama ya ce to ina waɗanda kuka bauta ɗin ku zo su saka muku, kuma ba za su iya saka musu ba. Wannan misalin wannan ayan kan faɗin Allah ta'ala Wa qila da'u shuraka'akum fada'awhum falan yastajibu lahum wa ra'aw al'azaba law annahum kanu yahtadun. Lokacin da suka kira mushrikan nasu, za su kira su din, amma ko ba za su amsa musu ba. Su kira su din ba za su amsa musu ba. Sun ga azabar Allah. Inda a ce masu shirya ne, sai su shirya tun a nan duniya. To saboda haka duk wanda ya bauta wa shaidan, ya biye wa shaidan, ko ya bauta wani abu daban ba Allah ba, to ya sani fa wannan abun zai masa tawaye ranar alkiyama. Ba abun da zai iya maka, wallahi in baka riƙe Allah ba kai aikin banza. Ba abun da wani zai iya maka. Ko a nan duniya ka ce mutum ne ka riƙe shi, ka dogara da shi kan ni'imomin duniya, Allah sai ya azurta ka ta inda baka tammani. Wa may tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. To ina ga lahira kuma a ce ka riƙe wani, kai aikin banza. Allah subhanahu wataala shine mai aljanna da wuta. Yace wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin, al-qasas, suratul Qasas. Wato Ubangiji ta'ala zai kira mushrikai. Allah ta'ala ce wa yawma yunadihim, ka ambaci me kuka amsa wa manzanni ne da suka zo muku. Haka za ga mushrikai, manzanni ba su zo muku ba, to me kuka ce musu? Me kuka ce musu? A farfajiyar alkiyama a kunyata su. Kaga nan Allah ya yi magana da su kenan. To amma suna da hujja, fa'amiyat alaihimul anba'u yawma idhin fahum la yatasaalun. Shikenan sai duk wata hujja a wannan rana sai ta rufe musu. Sune al'amba, al-hujjaj. Duk wata hujja za ta rufe musu, kuma ba za su iya tambayan juna, to yanzu me zan ga wa Allah? Yanzu wani hujja kai kawo, kai tunani mana, kai ma wannan kowa ya kawo yayi tunani, duk babu wannan, sun rude kawai. To suna da shi ne, ba sai kana da hujjan ba. Kuma a lahira akwai kame kame ne, kai kame kamen ka sai a rufe bakinka, kawabuwanka su yi magana da hannayenka. To saboda haka duk wata hujja ba za su iya ba da ita ba, kuma za su ga azaba kirikiri na Ubangiji, azabar Ubangiji subhanahu wataala. To me ya kamata shine ka tuba kai imani. Shi yasa a gaban Ubangiji ta ce fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihin. Amma wanda ya tuba ya imani ya aiki nagari, to wannan shine zai kasance daga cikin masu rabo, masu rabbanta ranar alkiyama, masu samun babban rabo, masu kuɓuta daga wuta su tafi aljanna. Wannan kawai shine tsira a gare ka. In ba haka baka da amsa ranar alkiyama, don za a tambaye ka ma za a jabtumul mursalin, wani amsa ka ba manzon? Ai sun ƙaryata manzannin ne, ba su yadda da su ba. Baban gida ta ga mana cikin suratul mulki ma, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma anzalallahu min shay. Saboda haka in aka duk lokacin da aka jefa su cikin wutar jahannama, yan wutan sai mala'iku masu gadin wutan su ce, ah, masu gargaɗi ba su zo muku ba ne, manzanni ba su zo muku ba ne? Sai su ce sun zo musu, amma sun karyata su ne, suka ce kai Allah bai saukar da komai ba, suka yi izgilanci, suka ce su ma manzanni ma a cikin bata suke, aka suka ce musu suna cikin bata ne. To kaga yanzu sun gane batan kenan ko? Idan ka rab kana nan duniya, to in ka je lahira kuma za ka faɗaka cikin azabar Allah. Gara ka faɗaka tun a nan, ka gane menene ya kamata ka yi, ka ji tsoron Allah. In ko ka ƙi, akwai ranar ƙin dillanci. To wayannan ayoyin gaba ɗayansu suna tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala yana magana. Kaga ko shakka babu. Ba mu ma zo kan hadisai ba tukun, saboda Sheikh Islam Taymiyya zai kawo mana a can gaba kuma jerin hadisan da suke zama dalili akan siffofin Ubangiji ta'ala. To ga wasu ayoyi kuma da suke tabbatar da Alqur'ani maganar Allah ne. Wa qawluhu wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Suratul Tauba. Fa in wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi amana, ka bashi kariya ya shiga garin musulmi ko garin Madina wasu harkokinsa kar a taɓa shi, fa ajirhu, ka bashi wannan amana, ka bashi kariya. An fassara shi da Siryaniya sai ya zama Injila. Ka duba wasa, wai a ransa ne magana, sai ake ta fassara magana. To waye fassara magana? Waye san abin da Allah ta'ala ya ɓoye da zai iya fassara shi? Su wannan duk bidiyoyi ne aka zo aka shigar da su a cikin musulunci. Suka ce Qur'ani abun halitta ne. Waye halitte shi?
Qur'ani maganar Allah ne. Shi yasa Badal Amal ya ce wa mal Qur'anu makhluqan ta'ala kalamu rabbi an jinsil maqali. Qur'ani ba abun halitta ba ne, maganar Allah ba irin maganar mutane ba ne. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya ce wa anna al-Qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin fayabida wala sifatan li makhluqin fayanfada. Yace Qur'ani maganar Allah ne, ba abun halitta ba ne ballantana ya halaka. Ai duk wani abun da aka halitta ƙarshen sa zai ƙare, babu shi. Sannan kuma ba wata sifa ce ta abun halitta ba ballantana ta ƙare. Siffofin mutum suna ƙarewa, yarintanka ta ƙare, samartakanka ma za ta ƙare, gwarzantakanka ta ƙare har ka tsufa, ko rayuwarka ma ta ƙare gaba ɗaya. Gashinka ya ƙare, baƙin gashinka ya ƙare ya koma fari. Duk wannan caccanjawan halitta ne. Allah kuma tana cikin siffofin Ubangiji subhanahu wataala. Alqur'anu kalamullah wa kalamuhu min sifatihi wa laysa fi sifati llahi shay'un makhluq. Haka Imam Malik ya ce Qur'ani maganar Allah ne ko? In ka ce Qur'ani, in ka imani maganar Allah ne, ka san abu ne mai daraja. Zaka daraja shi kuma zaka bi shi kai aiki da shi. Amma an ce ba maganar Allah ba, ka rage masa daraja kenan. To shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce idan wani ya zo ya nemi wata amana to ka bashi har ya ji maganar Allah. Aljiwar shine abin nan alhimaya, alisti'iman. Su kafirai dangane da musulmi sun kasu kashi huɗu ne. Akwai kafirun harbi, akwai zimmi, akwai musta'man, akwai mu'ahad. Kafiri harbi shine wanda akwai yaƙi tsakaninka da shi. In ya ganka zai kashe ka, kai ma in ka gan shi ka kashe shi, wannan an baka oki. Sannan akwai kafiri zimmi wanda aka ƙulla alkawari da shi babu yaƙi tsakaninsa da musulmi, ya dinga ba da jizya, ya dinga ba da haraji. To wannan ba za ka taɓa shi ba, an haramta maka ka taɓa shi. Don shi ma ba taɓa ka zai yi ba, sai dai ya warware alkawarin. Sannan akwai wanda su ake cewa ahlu zimma, wannan shugaba ne yake ƙulla wannan alkawarin da su gaba ɗayansu na wannan garin ko ƙabilan ko makamancin wannan ko yankin. To sannan akwai mu'ahad, mutum shi kaɗai sai a ƙulla alkawari da shi babu yaƙi tsakaninsa da musulmi, yana ta rayuwa a cikin musulmai. To shi ma ba a yadda ka taɓa shi ba. Wanda hadisi man qatala mu'ahadan lam yari ra'ihatal janna, duk wanda ya kashe kafurin amana wanda aka ƙulla amana da shi babu yaƙi tsakaninsa da musulmi ba zai ji ƙanshin aljanna ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga in ka kashe musulmi kuma. To bayan wannan akwai musta'man, shine wanda za a dan bashi dan lokaci ya je ya dan yi wani dan kasuwancinsa a garuruwan musulmi ko ta bukatansa ya fita. Idan dama akwai yaƙi tsakaninsa da musulmi sai ya nemi da Allah bashi ko awa 2 ya shiga garin Madina misali, ya dan sai da dan amfanin gonarsa ko ya dan yi wani abu, sai a ce to ka je an baka dama kai din. In sai da amfanin gonarsa dai ko wani abu za a ce to amma za ka ba da kaza kashi 10, za ka ba da kashi 1 na dukiyan, duk ya halatta. Ko wani zumuncinsa zai ko wani abu a bashi dama ya shiga ya fita, ba mai taɓa shi kuma. Gashi asali in ajeji ka same shi zaka kashe shi, shi ma zai kashe ka, amma ya shigo gari ba makami ba komai, an bashi amana, shikenan sai ya shiga harkokinsa ya fita. Shine almusta'man. To shine wanda Allah ta'ala yake nufi a nan, ya ce in wani ya nemi hakan a bashi dama har ya ji maganar Allah. Kaga in ya ji Qur'ani kila ya musulunta, ya je rayu, ya yi wata irin yan rayuwa na ɗan lokaci cikin musulmi, yan awowi, kila ya sha'awan shiga musulunci. To irin wannan amanan kuma kowa ma zai iya ba da shi, har cikin gama garin musulmi, ba sai ka zama shugaba ba. Saboda hadisin almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adanahum wa hum yadun ala man siwahum. Musulmi jinin su iri ɗaya ne. In babba ya kashe yaro a kashe shi da gangan, idan mace ta kashe namiji za a kashe, in namiji ya kashe mace a kashe, mai kuɗi da talaka duk jinin su iri ɗaya ne. To sai ce wa yas'a bi zimmatihim adanahum, wanda ke koma bayan su, wanda ba mai kuɗi ba, ba malami ba, ba mai matsayi ba, zai iya ɗaukan alkawari da wani kafuri ya shiga garin musulmi kuma ya yi harkokinsa ba mai taɓa shi. Amma wa hum yadun alama siwa, suna taimakon juna idan wani ya zo ya ce zai cutar da su, su musulmi sai su taimaki juna su yaƙi wancan. Sannan mace ma za ta iya ba da wannan kariyan ta ba kafuri, kaga dai ita ba ta yaƙi, ba ta yaƙi, amma za ta iya ba wa kafuri amana wanda yake yaƙan musulmi, Sai ta ce to na baka daman ka je ka ɗan yi harkokinka ka fita cikin garin musulmi. Sai ta sanar, ba wanda zai taɓa shi. Domin Ummu Hani ta ba wani kafuri irin wannan amanan, ya shiga garin Madina ya yi harkokinsa ya fita. Yar uwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali ya ce in wannan kafurin ya shiga sai na fille wuyansa, ni ba zan ƙyale shi ba. Sai ta je ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Sayyidina Ali ya faɗa. Sai manzon Allah sai ya ce kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, duk wanda kika ba amana mun bashi amana ya Ummu Hani. Shikenan ba wanda ya sai taɓa shi. Sai mace ma tana iya ba da wannan amana. To ina ga in gwamnati ne ta ba kafuri biza ya shigo garin musulmi, sai ka je ka ce za ka kashe shi, da wani hujja? Mutum ɗaya ma ya ba shi amana ba za ka taɓa shi ba a musulunci. Ya kamata mu fahimci addini. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Suratul Baqara. Ubangiji ta'ala ya ce wa qad kana fariqun minhum, wato wannan farkon ayan, afatatma'una an yu'minu lakum, yanzu kuna tamanin Yahudawa da su gaskanta ku, da su yadda da ku. Wa qad kana fariqun minhum, alhalin wasu jama'a daga cikin su su ne malaman su kenan, ahbarul yahud, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah ita ce at-taura, thumma yuharrifunahu, sannan su canja shi min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun, alhalin sun sani ga yanda maganar take, su canja ta. Ma'ana yahudawan da attauran su ma da aka saukar musu sun jirkita ta, kana tamanin da su yadda da kai su yi imani da alqur'ani? Su ne ahbar kenan. To wannan Ubangiji ta ya ce yasma'una kalam Allah, maganar Allah. To kaga Allah yana magana kenan. Sannan at-taura maganar Allah ne, shikenan, kamar yadda Qur'ani ya zama maganar Allah. To amma Yahuda sun jirkita at-taura, sun caccanja hukunce-hukunce da yawa, saboda Allah bai ɗauki alƙawarin zai kare at-taura ba. Amma alƙur'ani babu wanda ya isa ya jirkita shi, babu wanda ya isa ya canja wani harafi ko kalma. Allah ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alƙur'ani, mu za mu kare shi. To tunda Allah ya ɗauki alƙawarin kare shi, ba wanda ya isa ya jirkita shi. Wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Littafi ne gagarau, barna ba ta zuwa masa ko ta gaba ko ta baya. Shikenan yanzu da a ce za a iya jirkita Qur'ani, don Allah yan bid'a da suka yi ta jirkita aqida, suka yi ta rubuce rubuce, ba za su iya canja Qur'ani ba? Yanzu wa kallama Allah Musa takliman, ina wanda ya ce wai wa kallama Allah Musa ne, Allah ne magana ne, ba sai canja wasalin ba, kawai ai ta sayarwa a kasuwa, ana zuwa ana karanta shi aka, ana fassara shi aka, bai zai iya. Yan shi'a da suka ce alqur'ani bai cika ba, akwai ragi, akwai wasu surori da ba a sa ba. Yanzu inda Allah bai ɗau alƙawarin kare littafinsa ba, ba za su iya buga wani ƙur'ani daban irin nasu a dinga sai da shi a kasuwa ba. To amma ina, sai dai su faɗa da baki ko su rubuta a littattafansu. Amma irin wannan ƙur'ani namun shine ƙur'ani a duk duniya, ba wanda ya sai jirkita shi. Yahudu da suka jirkita attaura, suka caccanja, suka caccanja, don Allah ba su da wayon da za su iya canja ƙur'ani? Suna da shi, amma ƙur'ani ne fi ƙarfinsu, ba za su iya ba. Abubuwa nawa suka yi, suka canja mutane aƙida, suka shigo rigan musulunci, wai sun shiga musulunci amma sun zo su jirkita aƙida ne. To me ya hana su jirkita alƙur'ani? Ya fi ƙarfinsu. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin ba za su iya ba, ko ba su iya ba, ba za su iya ba har abadan abada. To shine a nan Ubangiji ta'ala ya ce sun fahimce shi amma suka canja shi. To su kuma ƙananan Yahudu ɗin sai suka dinga bin Yahudawan, suka dinga bin Yahudawan manya-manyan malamin nasu. Shikenan sai suka je suka ɓata gaba ɗaya. Abu na halal sai su mai da shi haramu, sai su yadda. Abu haramun su mai da shi halal, sai su yadda. Shirka su mai da shi tauhidi, sai su yadda cewa wai imani ne, kuma alhalin shirka ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa sun bi malamansu suka ɗauke su abubuwan bauta, su ne allolinsu ba Allah. Nasara suka bi waliyansu masu ibadan suka ce su ne allolinsu ba Allah. To lokacin da aka karanta Adi bin Hatim At-Ta'i wannan ayan cewa Yahudawa sun riƙi malamansu abubuwan bauta, malamansu suke bautawa, bayan ya musulunta fa sai ya ce manzo sama lasna na'budun, ba fa bauta musu muke yi ba. Manzo sama ya ce ah, Ba sa halatta muku haram ku yadda cewa halal ne? Suka ce a wannan kan suna yi. Ba sa haramta muku halal ku yadda cewa haramun ne? Suka ce a wannan kan muna yi. Ba sa abin nan halatta muku haram ku yadda halal ne? Suka ce eh. Ba sa haramta muku halal ku yadda haramun ne? Suka ce eh. Manzo sun ya ce fatilka ibadatuhum. Ai wannan shine bautan sun kenan, kun bauta musu kenan. Duk wanda zai mayar maka haramun ya zama halal kuma ka yadda ko baka aikata ba, ka ɗauke shine Allahnka. Wanda zai mayar maka haram ya zama halal ka yadda, ya zama abin bautanka. Allah ta'ala shi kaɗai ne mai yi. Wala taqulu bima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Halal haram na Allah ne, alhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah. Sai kai yadda wani ya haramta maka, to ka ɗauke shi shine Allahnka kenan. Shikenan mutum sai ya ridda ya fita daga musulunci gaba ɗaya. To haka suka riƙe Yahudawan malamin su, sun canja addinin, sun canja a tauran, amma kuma suna bin su dai akan shirka ne. To mu ma haka wasu daga cikin musulmi suka saki alqur'ani da hadisi, suka kama wasu mutane malaman su, shehunin su, suke ta caccanja musu addinin kuma suna bin su a haka. Ko abu ya zo a qur'ani ka tabbata shirka ne, wai in shehin ya gaya maka ko walin sai ka yadda. Sai ka yadda. Me hujja? In ka tambaye, ah, to ai ya fi ka sanin qur'ani, ya fi ka, ha, to ya fi ka sanin qur'ani, bai zai bata ba ne in ya fi ka sanin qur'ani? Shi annabi ne? Ya zo ya ɓadda kai ya ta gaya maka abubuwa saɓanin qur'ani da hadisi, kuma kana nan wai kai imani a zuciyanka ka bi wannan. Kaga wannan sunna ce ta yahudu ai. Yahudawa ne suka fara yin wannan, su ma suka bi. Ko manzo su ma ya gaya mana a ƙarshen duniya za a yi haka. La tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Za ku bi hanyoyin wanda suke kafin ku, taƙi da taƙi, zira'i da zira'i, da za su shiga ramin damo za ku bi. Sabai suka ce yahudu da nasara, manzo Allah ce to su waye in ba su ba? To wannan shine abin da ke har a addini ma, wai sai ka je kana addinin yahudu da nasara kuma na cewa kai musulmi ne. Ka zo kana cewa kai musulmi, ɗabi'unka duka mai da su ne yahudu da nasara kuma kana cewa kai musulmi ne. Su zo mu gane makircin yahudu da nasara, mu tsaya mu riƙe addinin musulunci, alƙur'ani da hadisi da sunnar manzo Allah sa sama su ne addini. In ka sake shi ka sake addini, amma sai ka samu al'alimin rabbani, malami na Allah wanda zai koya maka, sannan zai zama kana kan shirya. In ba haka ba kuma wani da Qur'ani zai ɓadda kai, ya fassara Qur'anin, ya ja Qur'anin daidai ya fassara maka ba daidai ba, ya ja hadisin daidai ya baka bayani ba daidai ba, sai ka je ka ɓata kai ka ɗauka wai da dalilai yake shiryar da kai, alhalin kuma da ɓata ne saboda son zuciya. Allah ya sauwaƙe. Ina ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.